Wa kullu man waqa'a fi bid'atin aw fitanin bi fitnatin aw faraka jama'atal muslimin, duk wanda ya jefa wato ainihin kansa a cikin bid'a ko wata fitina da ta raba tsakanin jama'an musulmi, wa farraqa fi din, ko ya kawo rarrabuwa a cikin addini, fal taqsiru minhu, to ka samu wannan wato ainihin gajiyawan daga gare shi ne, wa tafrid, wuce iyakan nan, au i'rad anil wahayaini, ko kuma ka samu ya kauda kai ne akan wahayi guda biyu na alkitabu was sunna. Wallahi duk wata bid'a da ka ganta ko ƙungiya da kungiyanci, idan ka ganta to wallahi ka san an bar wannan abun ne. An ajiye Qur'ani da hadisi kuma an kauda kai akan mene? Qur'ani da hadisi. To dole da samu zamiya, dole da samu matsala. Yace wa tafrid minhu aidan, to ka samu akwai ƙetare iyaka kuma, au i'rad an ma'rifati sabili salafil umma, ko kuma a kauda kai akan hanyar magabata na ƙwarai, wal amalu bihi, da kuma aiki da aikin su. Wa hadha sabilu ahli al bid'i, to wannan shine hanyar yan bid'a, wal ahwa'i, da yan son zuciya, min al khawarij, daga cikin khawarij, war rawafid, da kuma wato ainihin masu mene? Rawafid, yan shi'a kenan, wal qadariyya, da yan qadariyya, wal murji'a, da murji'a, wal jahamiyya, da jami'a, wa ghairihim min firaqid dalal, da ma wa'anda ba su ba daga cikin kabilu, daga cikin wato ainihin kungiyoyi na bata a duniya, alladhina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addini, wa kanu shiya'an, suka zamo ƙungiya ƙungiya. Kungiya ƙungiya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce innal ladhina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamo ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, kai baka tare da su akan komi. Wallahi ƙungiya masifa ce. Abinda zai sa nan ce maka ƙungiya masifa ce da kungiyanci. Yanzu a karatun da muka yi wancan satin, ina magana ne akan wani malami ne dan uwan mu Ahlus sunna, dan ƙasar Nijar a Maradi. Yan ɗariƙa suka haɗa kutun gwila da munafurci, ka san dillalan sharri ne. Suka masa sharri, aka je aka kama shi, yau kusan sati 2 yana ɗaure. Na fito na zo sai na yi magana. Da na yi magana, ka san me zai faru? Sai wasu malaman ƙungiya a can sai suka fito, wanda kwata-kwata ba su ma cancanci su masala musulunci ba. Ni ina magana ne akan an kama ɗan uwana Ahlus sunna Albani Maradi. Ina magana ne an kama ɗan uwana Ahlus sunna an ɗaure shi Albani Maradi. Dan ni ban ɗauka akwai bambanci tsakanin Bauchi da Maradi ba. Yawa, amma wai malami fa, wai malamin sunna bage, wai shi ne fito yake cewa wai dan me yasa zaka tsoma baki akan maganan ƙasar Nijar? Dama ko ta ƙasa ne? Kai kana musulmi, inna hazihi ummatukum ummatan, ni ban san akwai wata ƙasa ba. Ni idan ina maganar musulunci, da Bauchi da Niger da Ghana da Togo da Lome da Burkina Faso da Mali da Libya da Egypt da America da Saudiya, duka ni ɗaya ne a wajena. Ya kamata ka san wannan. Allah ce mana inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Abinda na sani kawai yakfini ay yakuna kawai Albani Maradi Ahlus sunna ne. Saboda haka in aka taba shi an taba ni. Wallahi duk wani Ahlus sunnan da yake Maradi da aka taba shi an taba ni. Wai malamin addinin musulunci, wai wanda yake iya masala addini, wai shine zai ce wai ka ji da ƙasar ku, ƙasar ku ne kuke kaza kaza kaza. Me kawo wani maganar kasa in ba jahilci ba, ta maka gauci da kungiyanci da rashin tsoron Allah ba? Maganar kasa muke yi? Ni ban ɗauka ko ta bambancin kasa tsakanin Najeriya da Nijar ba. Wai lalacewa da mutuwar ƙwaƙwalwa irin na malaman wannan zamanin ya kai matakin da mawaƙiya tafi ka fahimtar rayuwa. Mawaƙiya ce fa ta zo ta yi waƙa ta ce Nijar Najeriya masoya makusanta, amma kai malami ka zo ka raba. Ina ruwan Allah da maganar ƙasa? Ƙasa ta Allah ne duka. Innal arda yurisuha ibadiyas salihun, inna ardi wasi'atan. Wallahi da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya duk abu ɗaya ne, da ƙasar Ghana da ƙasar Mali duk abu ɗaya ne. Kamar ganin wayannan ƴan orientalist, wayannan musta'amirun ɗin turawan mulkin mallaka don su zo su raba mu. Wallahi baka isa ka raba tsakanin Nijar da Najeriya ba. Wallahi baka isa ba, baka isa ba. Maganar da muke yi daban, abin da kake so ka ɗaura mutane akai daban. Wai kuma kai malamin addini ne. Ina magana me yasa fikan ku bai tashi ba akan an kama shi sai da aka yi magana tukunna, idan ba kungiyanci ba? Saboda ba cikin kungiyan ku, kungiyanci ne. Ku lokacin da malaman ku suka sa baki akan dan uwansu da aka kama a Bauchi, Dr. Tauhidi, A lokacin wani waye wanda zai yi magana idan ba jaki ba daga nan Najeriya? Mu muna magana ne akan dan uwanmu kawai. Ba ruwanmu da wani maganar ƙasar Nijar, ba ruwanmu da ƙasar Burkina Faso, ba ruwanmu da Ghana. Muna magana ne akan kawai an taɓa ɗan uwanmu Ahlus sunna. Kuma alhamdulillah, saƙon da muke so mu isar shine abin da na faɗa, na ce idan har ya tabbata ya yi laifi, to ba daidai ba ne abin da aka yi masa. Ƴan uwansa sun tafi har zuwa wajen kallonsa, abu ya gagara. A masa adalci. Idan in na hukunci ne, a yi masa hukunci, a masa adalci. Amma wai kai kana matsayin Ahlus sunna, an kama dan uwanka, ba shine ranka ya ɓaci ba. A ranka ya ɓaci ne saboda mene? Wai saboda wani yayi magana daga wata ƙasa. Ka ji jahili, ka ji jahili. Wallahi baka san addini ba, baka san addini ba, baka san inda addini ya dosa ba kwata kwata. Yawa, saboda haka da Niger da Najeriya abu ɗaya ne. Da Niger da Najeriya abu ɗaya ne. Ba bambanci tsakanin Bauchi da Niamey, ba bambanci tsakanin Doso da Niamey, ba bambanci tsakanin Kano da Doso, ba bambanci tsakanin Arlit da wato ainihin Gombe, ba bambanci tsakanin Kaduna da Malabin. Dukkaninmu abu ɗaya ne. Sunanmu musulmai. Abinda Qur'ani ya gaya mana, inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Da bazabarme, da bahaushe, da bafulatani, da baguddire, da wato ainihin da basakkwace, da bakano, da ɗan Bauchi, da ɗan kaza, dukkaninmu sunanmu musulmi. Ni ba ina magana akan ƙasar Nijar ba ne ko abin da ya shafi ƙasar Nijar, ba akan wannan nake magana ba. Ina magana ne akan an taɓa ɗan uwana Ahlus sunna. Almu'minu bil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Kuma wallahi ina ga maka, har cikin rai na na ji zafin kama shi da aka yi. Inda ina da iko ko ina da hali da dan iya tsallakawa in je ba dan ban Nijar ba sai ya fita, wallahi sai na cire shi. Wallahi da duk abin da Allah ya mallaka mun, ba zan zauna rubabbe irin ka ba, kana da awar sunna, wandan ka na jan kasa ba. Ba alamar sunna a jikinka sai ƙaryan ilimi. Yawa, sai ƙaryan ilimi kawai. Yawa, kafin ka taka jami'a, wallahi na riga ka taka jami'a. Na fara jami'a tun 2008 wallahi. Tun 2008 tafiya na jami'a na farko. Kafin ka san jami'a, wallahi na riga ka sanin me ake kira da suna jami'a. Shine. Sai saboda haka ba magana ne na ƙaryan ilimi ba, muna magana ne akan halin da Ahlus sunna suka samu kansu. Shin ya dace malaman Nijar su bari a yi wa Albani Maraɗi abin da aka masa? Su haɗa kansu, su ɗauki mataki. Shugaban ƙasansu mutum ne mai sauraron mutane. Yawa, duk ƙarancin mutuncinka, duk ya saurari yan bori maballanta na malamai malam. Ha, magana fa muke akan magana ta hankali da sanin ya kamata, amma wani jahili ya tsallako yana mana magana tribalism, wani jahili ya tsallako yana mana maganan kabilanci da hauka da jahilci, wai hakan wai malami ne. Ha, muna magana dan uwanka an kama shi, jijiyoyin wuyanka ba su tashi ba, wai sai ana magana akan wata ƙasa, ƙasar banza, ƙasar wofi, ƙasar me? Ana magana an kama dan uwanka Ahlus sunna, kana maganan ƙasa, ƙasar me? Ƙasar me? Ƙasar me? Allah ya tura ka kai kishin ƙasar Nijar ne? Allah ya tura ka kai kishin ƙasar Najeriya? Ka yi kishi a matsayinka na musulmi, ka mutu ka je aljanna. Ka yi kishi a matsayinka na Ahlus sunna, ka mutu ka je aljanna. Ka yi kishi a matsayinka na mai tauhidi, ka yi kishin Allah, sai ka mutu ka je aljanna. Wallahi ka mutu da kishin wuta, ka mutu da kishin ƙasa, wuta da ka je. Ku cire wannan kabilancin a cikin ranku. Da Nijar da Najeriya duk abu ɗaya ne. Duk malamin da aka taba a Nijar, an taba malamin Najeriya. In an taba malamin Najeriya, an taba malamin Nijar. In an taba malamin Ghana, an taba malamin Najeriya. In an taba malamin Lome, an taba mu. Yawa, ni ban taba ɗauka akwai bambanci tsakanin dan Nijar, dan Najeriya da Nijar ba. Wallahi babu wanda zai ɗauki wannan tribalism ne sai jahili. Wallahi sai jahili. Yawa, manzon Allah ya ce maka hadisi ingantacce a Muslim, yake cewa ya fito sahabbansa lokacin da suka yi tunga, ya lal ansar, ya lal muhajirun, ya ce da'uha fa innaha muntina. Yace ku bar wannan tribalism din, mushe ne da tine, wari take yi. Haba ya rajul, ma hazil gabawa, wannan wauta ne wannan. Ana maganan musulunci, kana maganan ƙasa. Ƙasar me? Ƙasar me? Zaka mutu Allah ya tambaye ka kai kishin ƙasar ka? Yawa, ƙasar me? Muna magana ne akan musulunci, muna magana ne akan Ahlus sunna, muna magana ne akan Ahlus sunna, akan cewa ku ɗauki mataki. In kun ɗauki mataki ta ƙasa bai isa ba, bai kamata a ce kusan sati 2 mutum na hannu ba. Ina ruwana da wani maganar doka? Doka wane ne? Akwai wata dokan da take cikin kowace ƙasa da bata ba mutum daman free to speech ba. Ha, freedom of speech kusan doka ce ta duniya gaba ɗaya.
Kuma akwai ta a Nijar ɗin, laïcité akwai ta. Yawa, ni maganar da nake yi kenan, ba ina magana akan maganar wani abu da ba ne ka je ka kama wani gaucin ka na kungiyanci da hauka da rashin hankali ba. Ba wannan shine abin da muke magana kai ba. Muna magana ne akan ku tsaya tsayuwar daka, ku tsaya tsayuwar daka, ku cire ɗan uwanku. Abin da nake faɗa kenan. Alal akalli ya kamata ya ga gata. Akwai Ahlus sunna a Maradi. Har ƙarya sai da kamun, har ƙarya sai da kamun. Malami da kai kana ƙarya kawai dan ka cimma manufarka, me zai faɗi ka ɗauka? Me zai faɗi ka ɗauka? In ka mun ƙarya, in ka ɓata mun suna, in ka sa jawo an zage ni, me zai faɗi ka ɗauka? Me za ko ta zage da nake tsoronta ne ni? Ai na malamin mu ne. Wallahi tallahi ba wani zagi, wallahi tallahi, wanda a duniya yanzu ni wanda ba mun shi ba. Ba na tsoron wani zagi ne. Ina magana ne akan musulunci, ina magana ne akan Ahlus sunna su haɗa kansu. A je a ciro wannan mutumin. Ku tsaya tsayuwar daka sai kun fito da ɗan uwanku. In kun ciro shi, ku je ku ci gaba da kungiyancin ku. Amma ba gata ba ne ba, abin da aka yi ba gata ba ne ba. Shine maganar da muke yi. Yawa, saboda haka mu muna magana ne akan musulunci. Da Allah malaman Maradi, ku ji tsoron Allah, ku fahimce ni da kyau. Kuma ina gaya muku wannan ne a matsayin saƙon musulunci, saƙon manzon Allah. Ba ina magana kan wata ƙasa ba ne ba. Duk wanda zai fahimta ya je ya fahimta, wanda zai fassara ya je ya fassara. Yawa, rashin hankali ne ka ce wai a ka tsaya kawai a Najeriyan ku wane ka, subhanallah, subhanallah. Kana malami musulmi mai iya budewa ya karanta, kana hawa minbari ana magana akan dan uwanka Ahlus sunna musulmai, kana magana wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kanshi shugaban ƙasar Nijar din bai ɗauki Najeriya wata bari bace ba, saboda duk abin da ya taso sai ya sa baki a ciki domin a gyara. Kai yalla da maganar da Trump ya yi, ya faɗa a lokacin, ya ce a yau idan aka ce za a kawo hari wa Najeriya, ce suna nan. Ha, idan baya son mu ya faɗa haka? A ce ɗan siyasa soja ya fahimci addini da rayuwa fiye da kai malami, wai kuma kana hawa mimbari? To Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Saboda haka na sani, na zauna da mutanen Nijar, na ce wai baka san Nijar ba, a'a. Ka dai yi maganan ka dai, baka dai san ni ba kai. Yawa, ka ce baka san ni ba dai. Yawa, ina ga babu shekaran, ina ga a wancan shekaran ne kawai ban shiga Nijar ba, sai cikin wannan shekara. Yawa, na fi shekara 8 ina sana'a a cikin Nijar da kake kallo, daga nan Malabin har zuwa cikin Mali, zuwa Arlit, Doso, duk waɗannan jihohin da kake kallo, ɗaya da inda ban taka ba. Shine ka ce dai baka san ni ba kai. Shine kawai. Yawa, shine. Allah ya sawake. Yawa, na san ƴan Nijar, na san mutanen Nijar, na zauna da su a makaranta, mun yi mu'amala ta mutunci da su, kuma har a yanzu akwai wanda ya zama tamkar ɗan uwa na yanzu haka ma akwai mu'amala ta kasuwanci tsakanina da shi. Malam Nasir Mani, muna nan tare da shi. Ɗan Nijar ne kuma. To kana magana na jahilci ne kawai, Allah ya sawake. To irin waɗannan su ne wai malaman da za su iya masala musulunci a nan gaba, ba samu matsala ba malam. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ku cire son zuciya dan Allah, ku karɓi shawarin da muka bayar. Wallahi inda muna da iko, wallahi tallahi da za mu shiga Nijar, wallahi za mu je mu karɓi Malam Albani Maradi. Duk wani hanyar da doka ta yarda da shi na diplomasi, wallahi za mu je mu cire shi. Ba za mu bashi ba, dan uwanmu ne. Yawa, shine ni saƙon da nake isar muku kenan. Amma ba ina magana akan ƙasa ba ne, Nijar, Najeriya, ƙasar banza. Yawa, ƙasa naka ne, ƙasa na Allah ne. Allah ya sa mu dace. To wannan shine saboda.